Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjiyatu Sunna, wanda wannan shine darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 25 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 11, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satuka da suka gabata mun fara al'adillatu ala makaniti sunna fi tashri'i wa hujjiyatiha, ma'ana dalilai akan matsayin sunna ko wanda suke nuna matsayin sunna akan shar'anta wani abu a cikin addini da kuma kasancewarta hujja ita sunna. Mun ji wasu daga cikin bayanai da malam ya kawo da kuma muƙaddima a wannan ɓangare, wanda gabar da za mu tashi a nan da yake nuna cewa matsayin sunna ko kuma dalilai da yake nuna akan matsayin sunna da kuma hujjata da shar'antawa a cikin addini, ta kasance hujja, ta kasance tana da matsayin da za a iya kafa hujja da ita a addini ko da babu aya da ta zo a cikin Alkur'ani. Akhraj al-Khatibu was-Sam'ani bi sanadayhima ila Imran bin Husayn. Khatib al-Baghdadi da kuma as-Sam'ani sun fitar da hadisi da sanadinsu zuwa Imran bin Husayn, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imran bin Husayn al-Khuzai yana daga cikin malaman sahabbai wanda ya musulunta a shekara Khaibar. A wannan shekara ya musulunta, kuma ya kasance tare da Khuza'a ranar fatahu Makka kenan. Ya rasu a shekara ta 52 a lokacin da Ya je kuma lokacin da aka yaƙin Siffin, kamar yadda tarihi an karanta yaƙin Siffin, to bai yi tarayya a cikin wannan yaƙin ba. Wannan shi ne a taƙaice. Imran bin Hussein yana daga cikin sahaban Annabi ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya manya. To Al-Khatib da Sam'ani sun fitar da hadisi da sanadinsa da ya kai zuwa ga Imran bin Hussein, shi kuma Imran bin Hussein ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana jalisan wa ma'ahu ashaba. Imran dan Husaini radiyallahu anhu ya kasance wata rana yana zaune, a tare da shi akwai mutanensa. Faqala rajulun min alqawm, sai wani mutum ya faɗa daga cikin mutanen, la tuhaddisuna illa bil Qur'an. Sai ya ce, wannan mutumin ya faɗa daga cikin mutane ya ce, kada ku zantar da mu da komai face sai Alqur'ani, duk abin da za ku gaya mana na hujja in ba Alqur'ani ba, ba masu. Faqala lahu, sai ya ce da shi Imran bin Husayn radiyallahu an, udun fadana, ya ce kusanto mana, matso matso matso. Sai ya matso. Faqala, sai ya ce, ara'aita law wakkalta anta wa ashabaka bil Qur'an, akunta tajidu fihi salatu zuhur arba'an wal maghrib salasan taqra'u fi sanatayn? Sai ya tambaye shi ya ce, ya kake gani da za a wakilta ka kai da mutanenka gaba ɗaya, a ce iya Qur'ani za ku karanta, iya Qur'ani za ku kafa hujja da shi, iya Qur'ani za ku yi addini da shi, to za ka samu a cikin Alƙur'ani an yi magana akan sallah a zahar raka'a huɗu ce, magariba raka'a uku ce, za ka yi karatu a cikin rako'in biyun farkon nan, za ka karanta kaza kaza, ko ka yi karatu Fatiha da sura a bayyane a cikin Alƙur'ani da an faɗi wannan? Ya tambaye shi. Sannan tambaya ta biyu, a ra'aita law wakkalta anta wa ashabaka bil Qur'an, akunta tajidu dawafa bil baiti sab'an wa dawafa bis Safa wal Marwa? Yace idan aka wakilta ka aka ce je kai aiki da Alqur'ani kadai kai da mutanenka, zaka samu a cikin Alqur'ani an yi magana dawafi da za a yi a cikin mako a wajen ɗakin Allah guda bakwai ne? Zaka same shi an yi magana akan cewa za a yi dawafi a ɗakin Allah, kuma dawafin guda kaza ne, ko kuma a'a, dawafin da ake ko sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa an faɗi adadinsa? Domin Allah sa yi inna Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Iya abin da aka faɗa kenan, aka ce Safa da Marwa yana daga cikin min sha'airillah, alamu da kuma waje da ake bautawa Allah subhanahu wataala. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah domin yin aikin hajji a waita mara ko umara, fala junaha alaihi an yadawafa bihi, ba laifi a kansa da ya dawafi ga Safa da Marwa ko wajen Safa da Marwa. Kaga a dunkule aka baka. Sai ya ce to idan aka baka aka ce Qur'ani kadai zaka yi aiki da shi, zaka samu a cikinsa inda aka ce kai dawafi da ake zagaye Ka'aba da kuma Safa da ake tsakanin Safa da Marwa, ko sa'ayi kai da ake tsakanin Safa da Marwa, an faɗa guda bakwai. Su makala, sannan sai ya ce, ai qaum, khuzu anna fa innakum wallahi illa taf'alu latadullunna. Sai Imran dan Husaini radiyallahu anhu yake cewa, ya ku mutane, ku karɓa daga gare mu mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wallahi idan ba ku yi haka ba, ba ku karɓi saƙon da muka zo da shi na hadisai da maganganun manzon Allah ba, to wallahi za ku ɓata. Hanya ce ta ɓata kuka riƙe. Duk wanda zai ce iya Qur'ani kawai ba zai karɓi hadisi ba, to wallahi ji Imran dan Husaini, wannan ɓata ne, ba hanya ce mai kullewa ba, ba hanya tsira ba ce. To sai ya fuskantar da su, ya nusar da su akan wannan, bayan duk ya kawo masa misalai a taƙaice wanda a hankalci ba aya ba hadisi da za a kawo maka cewa akan cewa ita sunna ɗin hujja ce a hankalinka da kuma tambayar da aka yi masa ya kawo wannan, in dai har ya kawo shi kenan, ba a buƙata a ce sai an karanta hadisi. To amma kaga babu a cikin hadisai su suka bayyana wannan. Wa fi riwayatil Isma'ili, a cikin riwayar Isma'ili yake cewa, a tajidu fi kitabillahi sauma mufassaran? Yace shin zaka samu a cikin littafin Allah Qur'ani, azumi da aka fassara shi a fassare, ga farillai, ga sunnoni, ga mustahabbai, ga wajibat, ga mubtilat, ga rukunai, ga sharaɗai da akwai a cikin Alƙur'ani, zaka samu cewa an ce a yi azumi, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai aka ce ayyaman ma'adudat. Ya ku waɗanda kuka imani, an wajabta muku azumi, ku azumce shi kamar yadda aka gaba, ma'ana wanda suka gabace ku aka wajabta musu. Kuma wasu kwanaki ne ƙididdigaggu, wasu kwanaki ne da aka ƙididdige su aka sanar da su. To a cikin wannan kwanakin kaga Qur'ani sai ayyaman ma'dudat, kwana nawa ne? 10 ne, 20 ne, 30 ne? Suna sai ta zo ta faɗa, manzo Allah ya ce ashharu haka za wa haka za wa haka, wata haka ne, ya haka da hannunsa guda biyu, haka za wa haka za wa haka. Ai wata ruwaya sai ya haka a na uku, ya ce azumi haka ne, 10 10 10, 30 kenan, ko 10 10 9, 29. Sai fassara maka cewa ayyaman ma'adudat, kwana 29 na wata ko na 30 za ku azumci wannan wata ɗin. Da aka yi bayani kuma cewa ga watan da aka ce ku yi, domin a cikin Alƙur'ani an faɗa shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran faman shahida, a can aka ce faman shahida minkum shahara falyasum, wanda ya halarci wannan watan ya kai da ransa da lafiyarsa to ya azumci shi, shine watan Ramadan. Suna ta zo ta yi bayani ga adadin da ake so ka yi, ga kuma watan da ake yi, ga lokacin da ake azumin, daga bullowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Da an maka wannan bayani a sunna, aka maka wannan bayani. Ba a ce a azumin daga safiya zuwa dare za ka yi shi ba, a daga kaza zuwa kaza za a yi shi. Sannan ga adadin in an samu kamar misali wani uzuri, mutum yana rashin lafiya, ko waɗanda aka sauke wa azumi, aka yafe musu azumi saboda larura kaza kaza kaza, duk suna ta zo ta yi wannan bayani. Duk da Qur'ani ya faɗi wasu, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yuqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kaga an faɗi mara lafiya da matafiyi da wanda suke ba za su iya azumi ba a dunkule, a dunkule su ne kamar tsofaffi ko marasa lafiya, inda kaga sa aka yi wanda ba zai iya azumi ba to waye shi? Sai suna ta zo ta gaya maka shine tsoho wanda shekarunsa sun kai ba zai iya yin azumin ba, an yafe mai, sai ya yi me? Qur'ani ba a faɗa ba, sai aka ci duk da an ce fa'idatu min ayyamin ukhra, shi wancan mara lafiya sai ya lissafa daga wasu kwanakin na daban. Wa alal ladzina yadiquna fidyatun ta'amu miskin, wanda ba za su iya ba sai su ciyar da miskini, su ciyar da miskini, su ne kaman tsofaffin da kuma marasa lafiya. Kaga a nan sai aka bambance maka banda yara ƙanana, banda yara ƙanana wanda ba su kai shekarun balaga ba, azumin bai wajaba a kansu ba, suna taimaka wannan bayan. Tsofaffin me za su bayar da aka ce su ciyar adadin abinci mai? Suna sai ta zo ta ce kaza da kaza da kaza za su bayar, a dunkule za su bayar, ko kuma yau su bayar, gobe su bayar, jibi su bayar, ko kuma dai ya halatta. Duk an zuwa maka wannan bayanin. To shine yake tambayar sa, shin ka samu a cikin Alkur'ani an yi magana azumi filla filla, an fassara maka shi? Li'anna alqur'ana ahkama zaka wa sunnata tufassiru zalika. Yace domin hakika shi Alqur'ani ya tattare abin, ya kawo shi a tattare, ita kuma sunna sai ta zo ta fassara wannan da abin da ya shafi azumi da sauran ma ibadu da suka zo a cikin addinin musulunci. Wa wurudu ayatul Qur'an jumlatan amrun tabi'i. Mala yake cewa zuwan ayoyin Alqur'ani a jumlaci, a tattare, wannan al'amari ne a ɗabi'anci an saba da shi. لأن القرآن بالنسبة للمسلمين الدستور الذي يقرر لهم الأسس الفكرية والاجتماعية والسياسية والروحية التي تجب أن يقيموا مجتمعهم عليها ويترك التفصيلات الجزئية للسنة. Yake cewa domin shi Alƙur'ani kasancewarsa ana jingina shi Ya zamto ga musulmai wani dastur ne, wani littafi ne ko constitution da suke aiki da shi, littafin da za su ɗauki wasu dokoki a ciki, domin shi Alƙur'ani a cikinsa yana tabbatar musu da wasu usus, wasu ginshiƙai na fikiriya, na hankali, da kuma ijtima'iyya, zamantakewa yau da kullum, da kuma siyasiya, abin da yake na siyasa, zamantakewa yau da kullum, da kuma ruhiyya, abin da yake kula da zuciya. Duk Qur'ani ya zo ya maka wannan bayani, wanda ya wajaba a tsayar da zamantakewa akan waɗannan. Qur'ani dama wannan dastur ne, wannan littafi ne na doka da kuma tsarurruka da ya kawo yanda mutane za a gyara hankalin mutane da zamantakewarsu da abin da ya shafi mulki na yau da kullum da kuma ruhi, wanda ya kamata a tsaida zamantakewa akan wannan. Sannan su kai, sannan sai ce wa yatruka tafsilat aljuz'iyya lisunna, sai su bar abin da yake tafsil, ƙarin bayani da kuma faɗaɗa abubuwa na ɓangarori ɓangarori ga sunna, ita za ta yi wannan bayani. Amma Alƙur'ani ya kawo abun a jimlace, a dokance, sannan kuma ya kawo shi a tattare, sai a bar fasa baƙin wannan abun da bayanin wannan abun ga ita sunna, ita za ta bambance ga abu kaza abin da yake wajibi, ga sunna, ga rukunansa, ga sharaɗansa, ga wajibansa, duk suna sai ta zo ta yi wannan bayani. Ala anna alquran alkarim fi ba'd al-umuri alhamma yazkuru tafsilat li ahammiyatiha fi hayatin nasi kal irsi wal li'an wa talaq wa ma shabahahuma. Mala yake cewa duk da cewa shi Alqur'ani wani ɓangarori muhimmai a cikin Alqur'ani ya zo ya ambaci abubuwan filla-filla a cikin Alqur'ani din saboda mahimmancinsu a cikin rayuwar mutane, kamar al'amarin gado. Gado an faɗe shi filla-filla, sai dai abin da ba a rasa ba wanda ba a faɗa ba, kamar cin gadon wanda yake kaka da kuma wanda aka kawo da aka ce la yarisul muslimul kafir walal kafirul muslima. Kaga suna ce ta zo ta yi wannan bayani. Musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon musulmi ba, tunda can aka ce a cikin Alqur'ani a dunkule aka baka yusikumullahu fi auladikum lizzakari misli hazzul unsayayn. Sa akai Allah ya wasiya a cikin ƴaƴanku su ci gadon ku, ba a ce banda kafiri ko musulmi a wannan ba, sai suna ce ta zo ta maka wannan bayani. Kaga wannan abin da ba a rasa ba kenan. Amma a cikin Alqur'ani an raba gado filla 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 saboda muhimmancin wannan a cikin rayuwar mutane, sai dai yan ƙarin bayanin da ba su zo ba, kamar ita a cin gadon wancan kaka da kuma wannan musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon musulmi ba. Sannan wal li'an, bayanin li'ani ya zo a cikin Alƙur'ani, kamar yadda suratul Nur ta yi bayani, aka ce lokacin da aka yi li'ani ko kuma aka ce lokacin da arba'a shahadatin billahi da Allah ya faɗa, arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiq wal kamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min al kazib. Lokacin da za a zo a yi rantsuwa guda huɗu, a ta biyar din sai a ce la'anta Allah ta tabbata, wannan fushin Allah ya tabbata ga ita wannan matar. Ita ma za ta yi rantsuwa akan cewa wannan ɗan na ba nawa ba ne ko kuma na wannan mijin nawa ne. Dama lokacin da ake husuma ana jayayya, mace ta ce wannan ɗan namijinta ne, shi kuma ya ce ba ɗansa ba ne. To sai a zo a yi la'ani in an kasa samun daidaito akan cewa ita za ta yi rantsuwa guda huɗu ta shaida akan cewa wannan ɗan na wannan mutumin ne, in ƙarya take Allah ya fushi da ita. Shi ma ya zo ya ce wannan ɗan ba nawa ba ne, in ƙarya nake, har guda huɗu. A na biyar ɗin sai ya ci fushin Allah ya tabbata a kansa. To shine kaga li'ani an zo an yi bayaninsa, sannan suna kuma ta zo ta ƙara ƙarin bayani. To sai ya ce waɗannan abubuwa kamar gado da li'ani da kuma saki, shi ma an yi bayani filla filla. A talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kaga da an yi magana a talaqu marratan, wanne kenan da aka ce saki dai guda biyu wanda suka halatta a iya dawo da aure, suna sai ta zo ta maka wannan bayani.
Sannan aka ce idan mutum ya saki matarsa saki uku, ta haramta a gare shi hatta tanki a zaujan gaira, har sai ta auri wani mutum wanda yake ba shi ba. Suna sai ta zo ta maka bayanin abin da ake nufi da wannan, kamar hadisin Rufa'a, matar Rufa'a, lokacin da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce shi Rufa'a ya kasance mutum ne ba zan aibanta shi akan ɗabi'unsa ba da addininsa, mutum ne na ƙwarai, komai na yi, amma ina jin tsoron kada in yi butulci a cikin addinin musulunci, ba na son shi, ba na ƙaunarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to abin da ya kamata shine sai kin dawo masa da sadakinsa, kaga kul'i kenan, sannan za a baki damar ki je ki wani auren. Duk da lokacin waccan ruwa an ce a ta yi wani auren, ita waccan mata kenan ta auri wani namijin, to amma sai ta ce shi mijin kaman geza riga yake, baya iya kusantar ta. Sai matsala yake cewa ai ba zai zamto wannan sakin ya halatta ba har sai kin ɗanɗan zumarsa, shi ma ya ɗanɗan zumaki. Aure sahihi wanda ya tabbata, to shine za a baki dama ki sake iya komawa gidan mijinki na farko inda buƙata kenan. Lokacin da aka yi saki uku sai ta auri wani mijin na daban, aure sahihi, ba auren kisan wuta ba, auren da za a tabbatar da cewa a yi shaidu, a ba da sadaki, a yi waye, ba haɗa baki aka yi da mijin ya aura lokaci ya sake ta, ko ita matar su haɗa miji da matar, miji da matar su haɗa baki akan cewa za ta ji gidan wancan domin ya halatta masa ita. Kaga babu wannan magana. Duk suna ta zo ta maka wannan bayani filla filla, wanda irin waɗannan abubuwa babu su a cikin Alƙur'ani. Wa ma shabahahuma, da abin da ya kama da su, duk suna ta yi bayani. Hatta la ya da'a majalan lil firqati fil mujtami'i al Islami. Malaki ta har ya zamto shi Alƙur'ani bai bar wani ɓangare da za a samu saɓani a cikin zamantakewa ta musulunci ba, sai da aka bayani akan irin waɗancan abubuwa filla filla saboda mahimmancin su, ba tare ma da an kawo hadisi ba, sai da aka bayanin su filla filla. Wala bidda min al isharati ila anna sunnata fi tafsiriha mujmalul qur'ani tasiru fi hudahu wa tandaliqu min mabadi'ihi wa usasihi. Malai yake cewa ba makawa sai an maka ishara, amma nuni zuwa cewa ita sunna a cikin bayani da take, to bayanin da take abin da ya tattara ne na Alƙur'ani. Ita sunna abin da Qur'ani ya tattare ne ya kawo a dunkule, ita tana zuwa ta yi bayaninsa, kuma tana kasancewa mai tana tafiya ne a cikin shiriyar wannan Alƙur'ani din, da kuma me tana magana akan abin da yake mabadi'ihi, shine basis na Qur'ani, abin da ya zo a ginshiki na Alƙur'ani din, da kuma abin da yake tushe na Alƙur'ani. Ita sunna za ta zo ta kawo rassansa, shine za a samu furu'. Kaman misali shuka ce, idan mutum ya shuka, ya yi shuka, to za ta fito ta yi jijiya wannan shuka. Idan ta fito za ta yi itace, ta yi ganye, sannan in ta yi ganyayyaki za ta yi 'ya'ya. To sunna ita ce wannan. Ƙur'anin shine wannan asalin tushen addini da itacen. Sunna kuma sai ta zo ta baya da abin da yake rassa, reshen bishiya da wannan 'ya'yan bishiya ɗin da ganyayyakin bishiya ɗin. To shine abin da yake maka bayani akan wannan, cewa ita sunna tana zuwa ta yi bayani akan abin da Alƙur'ani ya dunkule, tana tafiya akan shiryarsa, kuma tana magana akan abin da yake mabadi'il Qur'ani ɗin, abin da Alƙur'ani ya fara magana a kansa da kuma tushen Alƙur'ani, sai ta fasa baki ta yi ƙarin bayani. Na uku, wa fi sunnati ahkamun alaiha jumhurul muslimin lam ta'ati fil Qur'ani, ka taharimi nikahil mar'ati ala ammatiha aw khalatiha, wa haddi shurbil khamri, wa rajmi zani al muhsin, wa mirasil jadda. To ga wani abin da malai ya kawo, yake cewa a cikin Alƙur'ani akwai wasu hukunce-hukunce wanda jumhurin malamai sun tafi a kansu, sun yarda da su, wanda Alƙur'ani bai zo da su ba kwata-kwata, ba a samu a cikin Alƙur'ani.
Amma abubuwa ne wanda hukunce-hukunce ne musulmai an yi ne an tafi a kansu, jumhurin musulmai, duk wani musulmi mai imani ya yarda da su, duk da babu a cikin Alƙur'ani. Sai ya ce ka taharimi nikahil mar'ati ala ammatiha aw khalatiha, kamar misali haramcin auren mace, mace ta auri kanwan mahaifinta ko yayan mahaifinta, ko ta auri kanwan mahaifiyarta, ko a haɗa mace kai ga abin da yake a misali mutum idan yana auren mace haɗa ta da yar babanta ko kanwar babanta, ko yar babata ko kanwar babarta, a haɗa sa igiya ɗaya ake magana, a igiya ta aure guda ɗaya. Sunna ba ta faɗi wannan ba, a Ƙur'ani bai faɗi wannan ba, sai sunna ce ta zo ta faɗa. Aka ce manzo Allah sallallahu yake cewa ya haramta ka haɗa mace da yayan mijinta ko ƙanwarsa, ko kuma ƙanwar mahaifinsa, ƙanwar mahaifiyarta ko yayan mahaifiyarta, yayar babanta ko kuma abin da yake ƙanwar babanta. Mutum ya auri wannan ya haɗa su aure ɗaya. Na farko kenan. Wa haddu shurbil kam, da kuma haddi na shan giya, shi ma bai zo a cikin Alƙur'ani ba, adadin haddin da za a yi da yanayin haddin da za a yi. A cikin dai Alƙur'ani an gaya maka cewa ya da zina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aya ƙarshe kina akan jerin gwanan ayoyin da suka zo na shan giya, tunda can aka ce wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhu ma akbaru min naf'ihima. Suna tambayar ka akan giya da caca, sai aka ce a cikin su akwai ismun kabirun, babban sako, sannan wa manafi'u lin-nas, da dan amfani ga mutane da ake samu na wannan lokaci. Sai aka ce wa ismuhu ma akbaru min naf'ihima, amma saƙon nasu su ya fi girma fiye da amfanin nasu. Can kuma aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku da naukan imani, kada ku kusanci sallah kuna maye har sai kun san abin da kuke faɗa. Tunda kaga awwal marra giya ta halatta a lokacin farko, mutum zai iya sha da safan an yi sallah asuba kafin azahar ta saki shi, zai iya sha da azahar kafin la'asar ta saki shi. Gargaɗin da aka yi musu shine kawai su daina shan giya lokacin sallah, dan kar su yi rafkanuwa, kar su faɗi abin da bai dace ba a lokacin ibada, su sha ta ta sake su kafin lokacin ibada. Aka zo aka yi bayanin tana da ɗan amfani da kuma cutarwa. Daga ƙarshe shine wannan aya ta zo a cikin suratul Ma'ida ta ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu, ku nisance su, la'allakum tuflihun, ko kwa samu rabauta. Sahabbai a take nan suka shiga gidajensu suka ce da Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku bari ba, ba za ku daina ba, ba za ku hannu ba? Suka ce intahaina, intahaina, mun daina, mun daina. Suka shiga da gudu gidajen, suka shigo, suka ebo kwalabe da tukwane suka faffasa suka jefa a take nan. Su haka suke aiki da addini. Aya na sauka, in mutum yana kan abu a take nan zai daina, zai bar wannan al'amarin. To shine a nan bayanin da yake maka haddin shan giya bai zo a cikin Alkur'ani ba, adadin yanda za a yi haddi a ce bulala kaza ko hukunci kaza za a yi wa mai shan giya, bai zo a cikin Alkur'ani ba, sai a sunna. Kuma musulmai gaba ɗaya an tafi an karɓa akan wannan. Wa rajmu zani almuhsin, da kuma jefe mai zina wanda ya taɓa aure ko wanda yake da aure. A cikin Alkur'ani ayar an goge ta, asheku wa shekatu iza zanaya farjumuhuma albat jaza'an bima kasaba nakala min Allah, wanda ita ce ayar Qur'ani a da aka ce mutum wanda yake mai aure namiji ko mace idan suka yi zina farjumuhuma, a jefe su, jaza'an bima kasaba nakala min Allah. To an sauke ayar Qur'ani din a cikin Alqur'ani, ba a karanta ta, ba a karanta ta. Sai dai hukuncin kuma yana nan a tabbace a cikin sunna. Sunna ta tabbatar da wannan. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu muslimin illa li ihda salas. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku. Sai na farko aka ce a tsayi bazani, bazawari mazinaci wanda yake mai aure yayi zina ko wanda ya taba aure yayi zina, to sai a yi masa rajimu, Da kuma annafsu bin nafs, ran da ya kashe rai, da at-tariku dini, da wanda ya ba addinin sa, al-mufariqu lil jama'a. Kaga wannan duk da wasu daga cikin malamai sun ce ita wannan aya din ta ɓuya ga wasu daga cikin sahabbai, amma suna karanta ta ko bayan manzo Allah ya bar, lokacin da ya bar duniya suna karanta ta, amma ba a tabbatar da ita a cikin Alkur'ani ba, duk da sun san hukuncin nata cewa wasu daga ciki ta ɓuya musu ko wasu daga ciki bata isa musu ba ita wannan aya. To amma kuma sunna ta zo ta maka bayani, babu wannan aya din a cikin Alkur'ani yanzu a tabbaci, karatunta babu, amma hukuncinta kuma yana nan a tabbaci a cikin sunna. To shine bayanin da yake maka, haddin wanda ya taɓa aure a cikin Alkur'ani babu aya, sai dai wanda yake samari wanda bai taɓa aure ba, budurwa da saurayi. A cikin Suratul Nur an yi magana lokacin da aka ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu illa zani aw mushrik. Kaga an ce wal yashhad azabahuma, wanda suke za su halarci wannan ukuba da za a yi musu, a samu wasu mutane ɓangaren musulmai su je su halarci wannan rajamun da za a yi musu lokacin da za a yi musu. A cikin Suratul Nur, idan kana ta daga farkon ta har zuwa wannan shafin na baya ko na farkon, an yi magana akan hukuncin wanda yake ya yi zina bai da aure, ko wacce take ta yi zina ba ta da aure. Aka ce fajliduhuma mai ma'ana fajliduhuma mi'ata jalda, aka ce a dake su bulala 100 za a yi musu. To wannan shine. Sai ya ce wa mirasul jadda, da kuma shi ma kaga a cikin Alkur'ani bai zo ba, sai dai a cikin sunna ya tabbatar da cewa kaka za ta ci gado, domin ka san a cikin cin gado akwai wanda suke masu ci da asibci da kuma wanda suke furu. Wanda ya karanta ilimin gado zaka ga akwai wanda suke furu'i, far'i kenan, su ne rassa na cin gado. Daga gare su ake samun a wanda ake samu wanda zai ci gado a ƙarƙashin wani, wanda zai ci gado a ƙarƙashin wani. Kamar misali mahaifi da mahaifiya, wannan asali ne a cin gado. Akwai 'ya'ya maza da mata suna ciki. Akwai mace wacce take, misali mutum matar da yake aure, ita ma tana cikin asalin wanda za su ci gado. Sai iyaye kansu su ma suna ciki. Wannan su ne furu, asalin masu cin gado. A ƙarƙashin su ake samun wasu bayan su, kamar ita, kamar shi kaka da ko kakar da ake magana, da kuma wanda suke ƴan uwa da za su ci gado idan ba wani, wani sai ba wani yake cin gado, inda wani ba zai ci gado. Duk suna taimaka wannan bayani. Sannan sai ya ce ƙala Shaukani fi subuti hujjiyatu sunna al-mutahhara wastiqlalaha, ko kuma inda subuta hujjiyatu sunna al-mutahhara wastiqlalaha bi tashri'il ahkami daruratun diniyya. A Shaukani, Allah masa rahama, yake cewa hakika tabbatar ita sunna hujja ce, sunna mai tsarki, da kuma ‘yancinta a karan kanta, tana cin gashin kanta wajen shar'anta hukunce-hukunce, wannan darura ne, larura ne ta addini ita kasancewar ta sunna. Saboda me? Tabbata wannan sunna ɗin hujja ce da kuma tana da ‘yanci a karan kanta wajen shar'anta hukunce-hukunce, to sai ta zamto larura ce a cikin addini, dole sai da ita. Aka ce abu larura, ya zama dole kenan. Wala yukhalifu fi zalika illa man la hazza lahu fil islam. Yace ba wanda zai saba a cikin hakan sai wanda ba shi da rabo a cikin addinin musulunci, shine zai saba ma'ana akan cewa sunna hujja ce, sunna larura ce, sunna tana da yancin da za ta ci gashin kanta wajen shar'anta addini. Kowa, duk wani musulmi mai kubutaccen imani, mai tabbataccen imani, ba zai saba ba, ba zai yi kokwanto ba akan cewa sunna hujja ce da kuma ta ya halatta iyakaran kanta ta shar'anta wani abu a cikin addinin musulunci. Wanda kaga yana kora wannan, to ba shi da kaso, ba shi da rabo a cikin addinin musulunci, kamar yadda ya faɗa a cikin Irshadul Fuhul, shafi na 29. Na huɗu, wa fi sunnati takhsisun li umumi mukamul Qur'an.
Wa min zalika taksisul hadith. Mala yake cewa abu na huɗu da zaka gane cewa ana nuna maka matsayin sunna da kuma hujjarta shine an zo ya zo a cikin sunna keɓance abin da yake gamamme wanda Alƙur'ani ya kawo shi a tattare. Daga cikin haka akwai keɓance hadisin nan da ya zo na manzo Allah, ɗazu na kawo shi, sallallahu alaihi wasallam: la yarisul muslimul kafira wala kafirul muslima. Musulmi baya cin gadon kafiri, haka ma kafiri baya cin gadon musulmi. Aya ce ta zo a dunkule da ya ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Aya ce ta zo ta ce iyayen mutum guda biyun nan kowanne daga cikinsu zai ci sudusi, 1/6 na dukiyar gadon da mamaci ya bari. Mimma taraka, na daga abin da ya bari, in kana lahu walad, in ya kasance yana da ɗa ɗaya zuwa sama, ko ɗaya maza da mata, ko guda ɗaya, ko haka dai. Fa in lam yakul lahu walad, idan ya kasance ba shi da ɗa wannan mamacin, wa warisahu abawahu, iyayensa ne za su ci gadansa, sai aka ce fali ummihi sulus, mahaifiyarsa za ta ci sulusi 1/3 a wannan lokaci. Kaga an tabbatar da cin gado ko ƴaƴa, tunda an ce muhallin shahid wali abawai li kulli wahidin min masu fa in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus, in ba shi da ɗa. To kaga wannan an kawo cewa ƴaƴa za su iya cin gado na ƴaƴansu, wannan iyaye kai za su iya cin gadon ƴaƴansu, muhallin shahid kenan. Sannan su ma ƴaƴan za su iya cin gadon mahaifansu. To amma abin da ake so a gaya ma a nan, an ce iyaye za su ci gado mutlak kawai. To sai hadisi sai zo ya bambance maka cewa la yarisul muslimul kafira wala kafirul muslim. Musulmi baya cin gadon kafiri, uba musulmi baya cin gadon ɗa kafiri, ɗa musulmi baya cin gadon uba kafiri, haka ita ma mahaifiya ko ɗanta. Sai aka bambance maka nan an kawo cewa musulmi baya cin gadon kafiri, kafiri baya cin gadon musulmi. To kaga Alqur'ani sa aka yi kawai iyaye za su ci gadon ƴaƴansu kawai, ba a ce banda kafiri wanda aka samu ikhtilafud din ba, sabanin addini. Qala al-Khatib al-Baghdadi: fa kana zahiru hadhihi al-aya tadullu ala anna kulla wahidin yarisu waladahu wa kullu mauludin yarisu walidahu, hatta ja'at as-sunna bi anna al-murada min zalika ma ittifaqi ad-dini bayna al-walidaini wal mauludaini. To sai Khatibul Baghdadi yake cewa wannan aya ta kasance zahiri ne da take nuni akan kowanne daga ciki ɗa zai ci gadon wannan, kai mahaifi zai ci gadon ɗansa, ɗa zai ci gadon mahaifinsa. To sai sunna sai ta zo ta bayyana abin da ake nufi da hakan tare da ittifaƙin addini. Sai an samu dacewa addini, ya zamto musulmai ne gaba ɗaya, ɗan musulmi ne, mahaifin musulmi ne, mahaifiyar musulma ce, ɗan musulmi ne, to shine za a ci gadon. Amma idan ya zamto an samu ikhtilafu din, saɓanin addini, an samu akasi, yaron kafiri ne, iyayen ne musulmai, ko kuma a'a yaron musulmi ne, iyayensa kafirai ne, to ba cin gado. Suna sai ta raba maka wannan, sai an samu ittifaƙin addini dukkaninsu tsakanin mahaifan da kuma shi yaron. Wa amma izaktalafa dinani fa innahu mani'un min at-tawarus. Yake cewa to amma idan aka samu saɓanin addini guda biyu, musulunci da kafirci, to wannan yana daga cikin abin da yake hana cin gado tsakanin ‘ya'ya da iyayensu. Wanda kamar da ya zo a cikin Alkifaya shafi na 45, haka da ya zo a cikin wajaje da kamar a Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim da sauransu, da kuma Ahkamul Qur'an na Jam'ul Baihaqi. Duk wannan bayani ya zo da yake nuna cewa ikhtilafu din, sabanin addini, yana iya hana cin gadon mutane guda biyu. Kaga aya a dunkule ta zo, shi yasa wannan yake ƙara tabbatar maka da cewa sunna hujja ce, sunna addini ce, sunna tana da yancin kanta, za ta ci gashin kanta wajen shar'anta wani abu a cikin addini, wanda waɗannan abubuwa da yawa Babu su a cikin Alƙur'ani, kuma musulmai sun yarda da su. Qur'ani bai yi bayanin su ba, amma musulmai kuma sun yarda da su saboda mai manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sun zo ya tabbata a cikin sunna, hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musulmai akan haka suke tun daga farkon lokacin zamanin manzo Allah har zuwa a tashi alƙiyama, ba za a daina aiki da wannan ba. Na biyar, wal Qur'anul Karim nafsuhu yaruddu ila sunna wa yujibu ala al muslimina an yuti'u rasula wa ya'uddu da'atar rasuli da'atan lillah. Mala yake cewa shi Alqur'ani a karan kansa yana komawa zuwa ga sunna, kuma an wajabta akan musulmi da su yi wa manzo Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam, kuma su lissafa cewa biyayyar wannan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam biyayya Allah ce. Domin Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda ya manzon Allah biyayya to Allah ya yi biyayya. So da haka wannan sai ki tabbatar maka da cewa bin sunna din ka bibiye kai wa Allah biyayya ne. Ita sunna din wahayin Allah ce, kamar yadda Alqur'ani aka yi wahayin sa, inni utitul qur'an wa mislahu ma'ahu. Manzo Allah ya ce an bani Qur'ani da misalin sa tare da shi, shine sunna. Duk wahayin sa aka yi mun. To a nan abu na biyar da ake so ka gane shine Qur'ani a karan kansa yana komawa zuwa ga sunna, kuma an wajabta musulmai su yi wa manzo Allah biyayya, kuma su lissafa wannan biyayya da za su yi wa manzo Allah biyayya ce ga Allah, domin Allah ne ya ce wanda ya yi wa manzo Allah biyayya Allah ya yi wa. Wa yuqarriru al-Qur'anu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanatun likulli man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan Alqur'ani yana tabbatar da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne mai kyau ga duk wani wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Hakika ya kasance a tare da ku, a tare da manzon ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abun koyi mai kyau ga wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Allah lafiya da kuma ranar lahira, yayi imani da Allah da ranar lahira, ya kuma ambaci Allah ambato mai yawa. A cikin wannan aya ta tabbatar da cewa akwai abun koyi mai kyau da za ku koya ku musulmai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna. Amma fa ga wanda ya zamto ya yi imani da Allah da ranar lahira, ga wanda ya zamto yana fatan ya je ya haɗu da Allah lafiya, ya je lahira lafiya, shine zai haka, zai zamto ya yi aiki da ya yi koyi da abin da yake halayen manzo Allah da maganganun manzo Allah da abin da manzo Allah ya karanta, shine uswatun hasana. Wa aujaba Allahu fil Qur'ani an-nuzula ala hukumin nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli khilafin. Sannan Allah madaukin sarki ya wajabta a cikin Alqur'ani da a saukar da hukunci zuwa ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk wani abin da aka yi saɓani. Wa aqsama Allahu tabaraka ta'ala ala nafil imani an kulli man la yuhakkimahu wa la yarda bi hukmihi hatta yuhakkimahu wa yarda bi hukmihi. Sannan Allah madaukin sarki ya kore imani ga dukkan wanda baya sanya manzo Allah wanda shine mai yin hukunci, bai kuma yarda da wannan hukuncin nasa ba, bai sanya shi ya zamto mai yin hukunci ba, ya yarda da wannan hukuncin nasa. To duk wanda yayi wannan ba shi da imani. Allah ya kora imani ga wanda baya kai hukuncinsa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka ba za su taɓa yin imani ba har sai sun hukunta ka a tsakaninsu, ka zamto mai yi musu hukunci idan wani abu ya faru a tsakaninsu. Sannan idan kai musu hukuncin ba za su samu wani kunci ko damuwa a cikin rayukansu ba, a cikin zukatansu na daga abin da ka zartar kai musu hukunci, za su sallama su miƙa wuya. Wannan lokacin da manzo Allah yake raye, sahabbai radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina sun kasance suna ma'ana suna tafiya wajen manzo Allah kafa da kafa su je su same shi, mun yi kaza, mun yi kaza, ko kaza ya faru, kaza ya faru, kai mana hukunci, sai musu, tunda yana raye. Lokacin da ya bar duniya, manzo Allah ya ce ya bar muku al'amura guda biyu, wasu abubuwa wanda suke masu girma guda biyu, matuƙar kun yi riko da su ba za ku bata a bayana ba.
Kitab Allah wa sunnati, littafin Allah Qur'ani da sunnata. Manzo Allah ya ban maka wannan in baya raye, ga abin da ya ban maka wanda zaka yi riko da shi kamar manzo Allah yana raye, shine maganganunsa da sunnoninsa da abin da ya karantar. Kamar misali, lokacin da aka samu sahabbai, lokacin da suka samu a wajaje da yawa sun samu saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma sai da aka ɗauki hukuncin aka je wajensa, an samu lokacin da ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan ala sariya ko ala sariya. Wata rana manzo Allah ya tura wani mutum a wata runduna a matsayin shine kwamandan su. Da yake musu a matsayin kwamandan su, in aka saka a matsayin kwamanda kai ne shugaba, kai zaka ja musu sallah, kai zaka yi wani hukunci a lokacin tafiya da. To shi wannan mutum ya kasance a lokacin da suka yi tafiya, in ya zo sallah, duk lokacin da ya karatu zai karanta Fatiha da wata surar ta daban, kuma sai ya rufe karatunsa da qul huwallahu. Mutanensa suka ce ka daina, mu ba masu, ko dai ka karanta Qur'ani Fatiha da wata sura, ko kuma ka ma'ana ka karanta dai ba sai ka hada da Fatiha ba, ko dai ka daina ko kuma kaza. Sai ya ce to ni dai abin da nake so da ku shine ba zan daina karatun wannan Fatiha da qul huwallahu ba ko da na karanta wata sura. In kuna so in ja muku in ja muku, in ba ku so in daina, ku samu wani ya muku. Suna ganin kuma a lokacin ba wanda ya fi su karatun Qur'ani, ba wanda ya fi su kwarewa Alqur'ani. Suka ce to shikenan, ka ci gaba da hakan, duk da ba sa so a zuciyarsu, suka bar abin a zuciyarsu. Har sai da aka dawo daga tafiya, abin yana cin su, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ga abin da wani yake mana. Idan lokacin da muka yi tafiya, in an zo za a yi sallah zai karanta Fatiha da wata sura, amma kuma sai ya ƙara da qul huwallahu, yana ganin waccan sura bata isa masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kirawo shi, saluhu li ayi shay'in yasna'u zalik, ku je ku tambaye saboda me yake aikata haka, ai sai an ji hujjarsa. Sai ya ce bayan ya zo wajen manzo Allah sai ya ce li annaha sifatu Rahman. Wata ruwa ya ce inni uhibbu an aqra biha li annaha sifatu Rahman. Ya ce ni ina son karanta qul huwallahu ne domin sifa ce ta Allah gaba ɗaya a cikin ta Allah ar-Rahman, ina jin daɗin karantawa. Sai manzo Allah ya ce akhbiruhu bi anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ku je ku bashi labari Allah yana son shi saboda yana son qul huwallahu. Saboda haka kaga wannan saɓani aka samu, ko aka yi ta rigima, aka yi ta kaza, aka yi ta kaza, sai suka bar abu. Manzo Allah yana raye, da suka dawo suka gaya masa, sai ya yanke musu hukunci, ya ba mai gaskiya gaskiyarsa, kuma aka yi musu bayani suka fahimta cewa shi yana kan hujja, abin da ya faɗa daidai ne. Kaga da baya raye za a yi ta kusuma ne a ta rigima. To wannan shine lokacin da sahabbai suke raye suna da damar da za su je wajen manzo Allah ya musu hukunci, ba za su samu wata damuwa da kunci akan abin da ya musu wannan hukuncin ba, za su sallama su miƙa wuya. Idan baya nan ana saɓani, ana rigima, ana kaza, to abin da za a mai da shi shine cikin Alƙur'ani da sunna. In ba a samu a cikin Alƙur'ani ba, sai a koma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu kai ne baka da gaskiya, sai ka sauka ka karɓi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matakar dai kana son ka rabauta kenan, ka haɗu da Allah lafiya. To shine summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jalla zikruhu, sai aka ce wa akhbarana jalla zikruhu, Allah madaukin sarki ya ba mu labari anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya alqur'ana wa wal hikma, utiya alqur'ana wal hikma allati hiya sunna. Allah ya ba da labarin cewa shi manzo Allah an bashi alqur'ani da hikima, wanda wannan hikima din ita ce sunna. Liya alaman nasu ahkama dinihim wa yuzakkihim, domin mutane su san abin da yake hukunce-hukuncen addinin su, kuma sunna din ta tsarkake su. Allah ya ce laqad kana lakum laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce hakika Allah ya yi baiwa ga muminai yayin da ya turo manzo a cikinsu daga cikin jinsinsu, min anfusihim kenan, irin su ne mutum kuma jinsin su ne, yaran su ne. Yana karanta musu ayoyinsa shi Allah, sannan yana tsarkake su daga ɗabi'u marasa kyau, sannan yana sanar da su alkitaba Qur'ani wal hikma sunna hadisai, Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, alhalin sun kasance kafin wannan suna cikin bata mabayyani. To wannan aya ta bayyana maka cewa a cikin Alkur'ani ƙararan gashi Allah ya ce an yi baiwa ga mumine yayin da aka turo musu manzon Allah, irin su ne, jinsin su ne, kalar su ne, yaran su ne, mutum ne, yana karanta musu Alkur'ani da sunna, shine Qur'ani da hadisai. Qur'ani da hadisan nan su suke tsarkake su daga miyagun ɗabi'u da kuma abubuwa marasa kyau, wanda da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance akan ɗabi'u marasa kyau da abubuwa marasa kyau. Sai ya zo ya ce kaza ba daidai ba ne, shan giya ku daina, ƙarya ku daina, cin amana ku daina, ku yi gaskiya, ku yi zaman lafiya, ku daina rigima, ku daina kaza. Duk manzon Allah ya zo ya musu wannan, ya karantar da su wannan, kuma suka tsarkaka, suka ce ba za su taɓa manta da wannan, ba za su taɓa daina ba. Kamar lokacin da suka je Habasha, Ja'far bin Abi Talib ya ce manzon Allah ya same mu batattu, muna kan bata, muna kisan juna, muna kashe juna, muna yaƙin juna, muna shan giya, muna wa'adul banat. Da ya zo ya ce duk ba daidai ba, kuma muka daina muka karɓa, don haka ba za mu daina bin su akan wannan ba. To shine Alqur'ani da sunna aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba a raba ɗaya daga cikin su. In ka raba bata ne, in ka raba ba za ka fahimci addini yadda ya kamata ba. Lokaci ya riga ya ci mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora akan maganar Imam Shafi'i akan ita wannan aya da kuma sauran maganganu da aka kawo insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah kuma lada ni da ku baki ɗaya, wannan ne kuskure Allah ka yafe mun. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da sauransu, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.